Da uku ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan da 23 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan 12 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 260 cikin suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 261. Kafin haka za mu ansa tambaya ɗaya ne kadai, sannan ga tambayoyin galibi akwai maimai a cikin su. Wani yake cewa shin a Hausa ya halatta a ce da Allah Ubangiji ko bai halatta ba? Ina ga wannan an yi wannan a Kano tun shekara 10 da suka wuce, ko sai yanzu wannan abin ya nan kuma. Ya halatta idan ka ce Allah Ubangiji ba kai ko ba wani laifi da kai. Dan a Hausa lokacin da Hausa ake cewa Ubangiji ba sa nufin siffanta Allah da kasantuwarsa uba, kamar yadda lokacin da Hausawa suka ce ɗan kasuwa ba sa nufin wanda kasuwa ta yi cikinsa ta yi naƙuda ta haife shi, kamar yadda idan suka ce ɗan makaranta ba sa nufin wanda makaranta ta ɗauki juna biyunsa sannan kuma ta zo ta haife shi. Da haka abin da ake mu'amalantar mutane da shi na kalmomi, me suke nufi lokacin da suka furta wannan kalma, me zuciyarsu take nufi? Al'ibratu bil maqasid la bil alfazi. Wato abin da ake kiwata ko da wani lokaci me kana fata a zuci. Lokacin da Bahaushe ya ce Ubangiji yana nufin mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Duk da cewa masu zurfafawa a cikin harshen Hausa za su ce kalmar uba wato daga mai haihuwa ne, giji kuma wato gida kenan. Saboda haka wannan kuma idan an koma asalin kowane kalmomi wato za a iya samun cewa ma mutum sai da bai kansa ya hana kansa zance kenan. Da haka babu wani laifi dan ka cewa Allah ta'ala Ubangiji. Ina fata an fahimta. Malam mu ci gaba aya ta gaba. Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi dan yaɗa kalmar Allah dan taimakon addinin musulunci, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil, kamar misalin ƙwaya ɗaya ce da aka shuka cikin ƙasa, ambatat sab'a sanabil sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya kuma a cikinta aka samu ƙwaya 100, kaga za a ninka wa mutum har so 700 kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Ubangiji ta'ala yana ninninkawa liman yasha ga wanda ya ga dama, gwargwadon kyakkyawan niyyar mutum lokacin da zai ciyar da dukiya din. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne sannan kuma masani ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna yadda Allah ke ninninkawa mutum aiki na gari. Alhasanatu bi ashri amsalha ila sab'i mi'ati dhifin, wato kowane kyakkyawan aiki ɗaya za a iya ninka mutum sau 10, kai ba ma sau 10 ba, za a ninka mutum har sau 700. Wani hadisin ya sake tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah zai tafi wani jihadi, zai tafi yaƙi na musulunci, sai wani balarabe ya kawo taimakon raƙumi guda ko raƙuma ta mace guda ɗaya.
tare da akalarta a daure da ita. Da manzon Allah ya karɓa sai ya ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqatin maqsuma. A ranar tashin kiyama Ubangiji ta'ala zai maye maka gurbi a sakamakon wannan guda ɗaya ɗin da taguwa ɗaya ɗaya har guda 700, kowace da akala irin yadda ka kawo ta yanzu da akala. Abun nufi kinaya ne zuwa ga wato ainihin lada da za a ninninka wa mutum ranar tashin kiyama. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa bibitar abin da suka ciyar din mannan wajen yi wa mutum gori, su goranta masa cewa ai ni ne maka kaza, ai ni ne maka hanya ka samu kaza, ko ni ne na baka kaza, wala azan, ko ba sa cutar da wanda suka yi wa kyauta din ko suka yi wa baiwa din. Masu irin wannan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sannan babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Babban abin da ake so lokacin da mutum zai ciyar, ya ciyar da kyakkyawan niyya cewa don Allah ya yi. Kuma sannan idan wani ya ciyar, ya taimakawa ko ya tallafawa, kada ya goranta masa watan wata rana cewa ai ni na yawa ne kaza. Bai halatta bai yi masa haka a gaban idansa, haka bai yi halatta bai yi a bayan idansa, da nufin nuna na masa ko nuna cewa kai masa baiwa irin ta abu kaza. Sai Allah ce
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ubangiji ce qaulun ma'rufun, wato faɗi wanda yake sananne a shari'ance, wanda babu cutarwa a cikinsa, daddaɗan zance, kyakkyawar magana, wa maghfiratun, tare da yafewa idan an yi maka laifi, khairun, wannan shine mafi alkhairi, min sadaqatin yatba'uha adha, sama da sadaka wadda daga baya cutarwa za ta biyo bayanta. Wato kai wa mutum daddadar magana kuma ya kasance ka yafe masa koda wajen tambayar ka da ya zo ya kausasa harshe, wannan shine mafi alkhairi sama da ka bashi abin da daga baya zaka zo ka cutar da shi ko ka goranta masa. Wallahu ghaniyyun halim, Ubangiji ta Allah shine ghaniyu, wadatacce, wanda talauci baya kwankwasa masa ƙofa, sannan kuma shine halim, mai juriya, wanda baya saurin kama mutane da laifi, yakan ba su dama don su samu damar tuba tare da yin istighfari. Malamai suka ce qaulun ma'ruf, wato qaulun ma'ruf wannan mubtada ne, khabar din an shafe shi, ay qaulun ma'rufun aula. Haka waɗansu malamai suka ce, waɗansu kuma suka ce a'a, qaulun din shine khabar, ma'ruf sai zanto na'at ɗinsa, mubtada din kaddara shi ake yi. Fi ma yutla alaikum, fi ma yunzalu alaikum qaulun ma'ruf, wato cikin abin da ake karantar da ku, cikin abin da ake saukar muku alqur'ani, akwai koyar da ku daddaɗan zance, kyakkyawar magana. Abin da ake nufi da wannan shine lokacin da mutum ya zo tambaye ka wani taimako, ya nemi gudunmawarka, ya nemi sa hannunka kan wani al'amari nashi, ɗayan biyu ne, ko ya zanto za ka iya ko ya zanto ba za ka iya ba. Idan za ka iya yi, to lallai ka taimaka masa. Ko da ba kai ne za ka yi ba, za ka iya sa baki a yi masa, to nan ma sai ka sa baki a yi masa. Manzo Allah ce isfa'u tu'jaru, Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha. Wato ku yi ceto ko kuma ku yi hanya, ku yi alfarma, ku sa baki cewa a baiwa wani aiki kaza, ko a bashi makaranta, ko a bashi admission a wuri kaza, ko ai kaza ko ai kaza. Ku sa baki in ya kama ku sa baki din. Idan har kuka sa baki tu ujaru, to za a ba ku lada. Aikin ku ku sa baki, amma sa bakin ku ba shi ne sa ɗauke shi ba. Shine yake wa yaqdillahu ala lisan nabiyhi ma sha. Ubangiji kuma shi ke zartar da abin da ya ga dama daga baya. To ma'ana idan mutum ya zo ya tambaye ka wani abu, ko ya zanto zaka iya yi, ko ya zanto ba zaka iya yi ba. In zaka iya yi sai kai masa, idan ba zaka iya yi ba sai kai masa daddadar magana. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallam, wa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. In hali ya kama zaka karo da mutane kai, sun roƙe ka abu baka da abin bayarwa din, sun neme ka taimako, abin da suka nema baka da shi a yanzu, sai ka so ka kawar da kai dan fatar nan gaba idan ka samu ka ba su. Allah ce to kar ka kawar da kai haka kawai, fa qul lahum qawlan maysura, faɗa musu magana mai daɗi. Alal aqalli in ma mutum bai sami kyauta ba ya samu daddadar magana. Shine suka ce yana daga cikin alama ta mutumin da yake da karamci, idan an zo wajensa za a roƙe shi wani abu, za a gan shi fuskarsa a sake. Amfanin sakin fuska shine in yana da akwai zai baka, in baya da akwai kai kuma zaka ba shi uzuri. Amma inda ya murtuke fuska to ko da ya baka sai ka ji ba daɗin karɓa, to ballantana kuma ya hana ka, ai ba yadda za a yi ka ba shi uzuri. Shine suka ce amfanin sakin fuska kenan, ko dai ka baiwa mutum ko kuma in ma baka bashi ba shi zai iya baka uzuri. Shine wani zai ke cewa illa takun warikun yawman ajudu biha ala sadiqi fa inni layyinul udi la yu'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami imma nawali wa imma husnu mardudi. Yace da'iman in ma ba ni da azurfa da zan baiwa aboki na kyauta, to ni ya ishe ni alfahari, ina da daɗin mu'amala, ina da sauƙin hali, ina da kyakkyawan hali. Yace ke cewa duk masu tambaya ta ba sa rasa alkhairi a cikin ɗabi'una, ko dai abin da suka roƙa in ba su, ko kuma in yi musu daddaɗan zance. Manzo Allah kuma ya ce yana daga cikin sadaka alkalimatu tayyiba, sannan kuma yana daga cikin sadaka ko abin da yake nagari an talqa akhaka bi wajhin talik, wato ka fuskanci dan uwanka ko hada ido ya ga bishasha da sakin fuska ta tare da kai. Shine ma'anan qaulun ma'ruf. Ma'ana fi ma yutla alaikum qaulun ma'ruf, cikin abin da ake karantar da ku akwai koya muku daddaɗan zance, kalma mai kyau sananniya. Al-ma'ruf shine alladhi ya'rifuhu an-nas wa la yunkiruna. Abin da ake kira al-ma'ruf cikin magana ko cikin aiki, irin abin da mutane ba sa inkarin sa idan an yi, abin da ya dace kenan. Hali na ƙwarai, magana ta ƙwarai. Wa maghfiratun, abin da ake nufi da gafara a nan gurin shine lokacin da mutum zai zo tambayar ka, wani lokaci zai kausa harshe, ta iya kai mawadaci ne, lokacin fitar da zakka yayi zo ya ce maka ba ni daga haƙƙin Allah da ya wajabta a kanka, kaga wannan ya kausa maka harshe. Kila idan ba ka lallashi zuciyarka ba sai ka fushi maka ce an fasa yi duk abin da zaka yi, ko ka ce za a bayar amma kai din ba za a baka ba. Sai Ubangiji ya ce a wa maghfiratun, ka yafe ko da an faɗa maka ba daɗi. Manzo Allah ma an faɗa masa ba daɗi ya ginsa ya haɗe sallallahu alaihi wasallam. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun alim. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni, kada ku ɓata sadakoki da kuke yi, ko sadaka ta farilla ko sadaka ta nafila, bil manni, ta hanyar almannu. Shi lafazin almannu din a larabci yana nufin al'in'amu wal fadlu, wato falala ko baiwa. Da haka Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ma'ana Ubangiji yayi baiwa, yayi falala, yayi ni'ima ga mummunai da ya turo musu manzo daga cikin kawunan su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mannu kuma yana zuwa da ma'anan ta'adadun ni'ami 'alal mun'ami alaihi, kididdigawa wanda kai wa ni'ima ni'imar, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na baka kaza, an gane ko? To wannan yana daga cikin almannu kenan. Shi yasa lokacin da wato ainihin Annabi Musa je na Fir'auna wa'azi cewa kai kaza, kai kaza, kai kaza, sai Fir'auna yake cewa shin ba ka kasance yaro a cikin ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Annabi Musa sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ma'ana yanzu wannan ita ce ni'imar da yau kake goranta min dan ka bautar da dangin gidana, dan ni kadai ka mun wani abu, amma yan zurriya ta, yan kabila ta ka bautar da su, sai zanto ni'ima da zaka yi mun goranta kenan.
Ina fata kun fahimta. Sannan kuma almannu wato wani abin sha, wa zallalna alaikum al-ghamama wa.